أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله تعالى وسلامه على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To yau ma kamar abin da ya gabata, lallai ga mutumin da yake son rubutun Alkur'ani ya wajaba a gare shi ya tantance yadda ake rubuta kalmomi masu iri ɗaya a baki amma sun sha bamban a wajen rubutu. A baki exactly, matsalan bi matsal, amma a wajen rubutu kuma da bambanci. Akwai su da yawa, akwai su da yawa. Yanzu mu ɗauki misali wannan kalma imma, imma, imma suna da yawa a cikin Alkur'ani. Akwai imma wadda take mai alifun da nunun da mimun da alif baki gaba, ma'ana innama, innama, wa imma, wa innama. Akwai kuma wa imma kawai, imma da babu nunun tsakanin alif ɗinta da mimun ɗinta, ita ake kiranta, ita wannan ana kiranta da mausula. To gardi ɗan uwana, dole mu ƙara mai da hankali wajen ire-iren waɗannan abubuwa. To yanzu wacce imma ce wadda idan mutum ya kiyaye ta, ya san ƙa'ida yadda ake rubuta ta, ya zauna lafiya, bai da kes da sauran imma imma na cikin Alkur'ani? To akwai guda ɗaya kamar yadda na faɗa a baya, mai nunin, mai nu'ara tsakanin alif da mimun, shi kaɗai ake so ka kiyaye. Ko shi kaɗai ka tantance, in Allah da rubutunka zai kyau, yadda tilawa ka ɗan uwa ta yi ƙarfi, ta yi quality, to insha Allah ta'ala za ka yi rubutu mai kyau a wajen rubutun imma. Yawwa, wannan imma ita ce kamar haka: faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannak fa inna ma alayka albalagh wa alaina alhisab, ta cikin suratul Ra'd. Wannan imma din akwai nunin tsakaninta, inma ce wa inma, amma a rubutu ne ake rubuta nunin din, a baki ba a faɗin ta, idgamin ta ake, shigar da ita ake, ita kaɗai ce. Duk sauran imma kau banda wannan, to kawai ka canme, ma'ana ka wurgar da nu'ara, bai da nu'ara kowane imma in ba wannan ba. Misali kamar faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, na cikin suratu Yunus fa. Amma kamar faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, wa imma, duk wa'annan imma imma din marasa nu'ara ne, da sauransu zuwa ƙarshe. Ka dai riƙe gwal ɗin shine na cikin suratul Ra'd. Allah ya mana muwafaqa. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala